Khu'iyu, wannan malamin Shi'a ne. In ka ji wani suna mai wahalar faɗa daga malaman Shi'a ne, irin kamar ka ce Attagaluli, Attagazuti. Kaga wannan, ka gane, in ya faɗa ya ce shi kansa saboda ya san wahalar sunan sai ya ce faɗi mu ji, ko ba ka bane, ba ku kula bane ba da ya ce Attagalili, Attagazuti, sai ya ce maimaita mu ji, faɗi mu ji, almajiran Shehu Tijjani. Kaga ai akwai tashin hankali a ciki, ko ba gani ba? Wani shadda dusu shehi wane ne, wane ne, ka ji dai wane ne dai, gashi nan dai. To Allah dai ya sauke. Wannan ai sahabiya ce ko ta Malmatu ko wacce ta shekara 700 da a 7700 da wane ne bakwai da bakwai. Allah ya sauke. To kaga wannan akwai tashin hankali, mutum ya zo ya dinga faɗa wasu sunaye ma anzalallahu biha min sultan, duk ba isnadi a kansu, ba wani abu ne suka aikata wanda zaka zo a ce sun wannan ba, kawai wahalar da mutane ne duk. To in ka ji wani suna mai wani wahalar lankwashewa, wallahi zaka samu sunayen wa'ancan ne. Allah ya kare mu, ya tsare mu. An gane ko? Ka ji wani khu'iyu, me ya ranka da wani khu'i? Eh, Allah ya sauke. Sai ka ce an kotse mota, wai ku'iyu, kaga wannan baka da bukatarsa. To shi wancan miskinin kaga ya ce su Attagalili, Attagazuti din, wai yana faɗan sunayen ne saboda bala'in da ake ciki, tunda almajiran Shehu Tijjani ne, la'alla aka a sauƙaƙa mutane bala'i. Dan Allah ka ji wani bata, ka ji wani bata fa dan Allah. Kuma mutane suka ɗauki abin ababin abin dariya, shi kuma a lokacin da aƙidarsa bai yake karewa, kuma da gaske yake faɗar wannan magana. Attagalili, Attagazuti, wai shi za a faɗa Allah ya sauƙaƙa masifa. Kuma ana biya mutane mai mata miji, faɗi miji. Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi. Subhanallah. ‘Yan uwa, wato sha'anin Allah yana da girma, sha'anin Allah yana da girma, wallahi yana da girma. Iya fahimtarsa sunayen nan ma tabarruki ake da su, iya fahimtarsa. Kuma wallahi a ɓata yake, a ɓata yake, a ɓata yake. Allah ya shiryar da shi, ya fahimtar da shi. Ai walillahi al-asma, sai Allah ce mai fada'uhu biha. Ai sunaye ɗaya ne, sunaye ne na Allah kawai za mu sa a gaba mai tawassuli da su, Allah ya yi mana masifar da muke ciki. Ina ba ta fahimci wannan. Sunayen kenan, sunayen Allah: Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Wannan sunayen za mu riƙa na Allah, mu roƙe shi, sai Allah ya yi mana ne damuwa. Amma ba sunan wasu shehunanka ba. Ma anzalallahu biha min sultan illa asma sammaitumuha, ku ne ko kuka sa musu sunaye. Menene abin da za su yi? Ba abin da za su amfanar da mutane. Allah ya sauke. An gane wannan ko? Mu ci gaba. Qala al-Miza Habibullah al-Khu'i yasifu ibna Abi al-Hadid, yace laysa min ahli ad-dirayati wal athar, yace baya cikin malaman tacewa da kuma tarihi, wal athar, da kuma abin da ya shafi athar. Wa anna ra'ayahu fasidun, yace ra'ayinsa ra'ayi ne na bata. Wa nazarahu qasidun, ko yace wa nasaraduhu kasidun dai ba qasid ba, wa nazarahu qasid kasidun gaira rajih, ma'ana ba wani abu ne da ake ma kallarsa ko a rinjayar da shi ko a saurare shi ba. Amma haka ne wa annahu akthara min al-lijaj, yace ya yawaita wajen lijaj, kukkutsawa, lajuj ne, wajen ya ɗebo tarkace, hatibul layl. Wa annahu adalla kathiran, ya halakar da mutane da yawa. Wa dalla an sawa'is sabil, shi ma ya bata daga tabarki mai kyau. Amma an kitabihi, amma a game da littafinsa, fa wasafahu Miza bi sifatin idda, yace amma littafin kaga can iya shi malamin ya siffanta, Ya faɗi ra'ayinsa ga yanda yake, ga matsayinsa da yanda yake. To yanzu ya dawo kuma zai siffanta maka wanda kallo yake masa, yake ya siffanta littafin. Sai malamai suka ce sifatin idda minha, ya ka siffofi ƙididdigaggu kamar haka. Yana sanya wa littafin suna wani lokaci jasadun bila ruh, gangan jiki babu rai, ya sunanta? Mushe. Kaga wani lokacin wannan littafin nasa na Nahjul Balaga ya ce gangan jiki ne babu rai, ma'ana mushe ne. In kwa mushe ne, wa yake da bukatarsa? Babu. Yaduru alal qishri duna lubab. Wani lokaci ya ce wannan littafin nasa yaduru alal qishri, yana kewayawa ne a ƙarƙashin ɓawo, dunan lubab, ba tare da ƙwayar da take ciki ba. Gyaɗa idan ka ɓara ta gida biyu ka cire wannan ɗin, ta zama kwanso. Yanzu wannan kwanson ya sunansa? Ɓawo. Ya ce to littafin ɓawo ne amma babu ƙwayar da za a ɗauka amfana. Kun gane ma'anar? Shine ya duru alal ƙishri dunal mai dunal lubab, ba tare da ɗan gyaɗar cikin ba. Ban sani ba ko kun fahimta ba. Yawa, alhamdulillah. Laysa lahu kathiru fa'ida, ba wata fa'ida mai yawa a ciki ko kaɗan. Fihi ta'awilatun ba'idatun, akwai tawili a cikin littafin wanda sun yi nisa. Tashtama'izzu an hattiba'u, idan ɗabi'a kyakkyawa ta ji tana girgiza, tana damuwa, tana shiga tashin hankali. Wa tanfiru an hal asma, sauraro gudun irin jin wannan yake yi. Kajin da ya wasalta littafin. Qala adh-Dhahabi rahimahullah, Imam Zahabi Shamsuddin, ɗalibin Ibn Taymiyyah, yake cewa, mai Siyaru A'lamin Nubala kenan, yake cewa wuli da sanata 355, yace an haifi wannan mutum da ya wannan ƙarairayin shekara ta 355. Wa huwa jami'u kitab Nahjul Balaga, shine ya rubuta wannan Nahjul Balaga ɗin, al-mansubati alfazuha ila Imam Ali radiyallahu an, wanda ake jijjingina maganganun da suke cikin wannan littafin cewa maganganun Sayyidina Ali ne. Wala asani da lidhalik, babu sanadi akan haka, ƙarya yake yi. Kun gane? Wa ba'duha batilun, wasu ma ƙarya ne. Wa fihi haqqun, za iya samun gaskiya a ciki. Walakin fihi mawdu'atun, Imam Zahabi ya ce amma akwai maganganun kira masu tarin yawa a ciki. Hashal imama minan nutuki biha, ya ce Sayyidina Ali ya girmi, Allah ya tsare shi da magana irin wa'annan maganganun. Wakila, wasu suka ce bal jam'u akhihi Arrida, wanda ya tattara shi ne dan uwansa wanda ake cewa Arrida. Wa qala anil Murtada, wasu sun ce a dangance da Murtada, huwa al muttaham bi wad'i kitab Nahj al Balagha, shi ake zargi da rubuta wannan littafi na Nahj al Balagha. Wa qala Ibn Kathir rahimahullah, wa yuqalu innahu huwa alladhi wada'a kitab Nahj al Balagha, ana cewa shi wannan Murtada shine wanda ya rubuta littafin Nahj al Balagha. Wa qala Ibn Khallikan, wa qad ikhtalafa an-nasu fi kitab Nahj al Balagha, mutane sun yi saɓani a dangance da shi littafin Nahjul Balaga al-majmu' min kalami Ali, wanda suke cewa an tattaro maganganu ne na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, dan gidan Ali ibn Abi Talib, Ali dan gidan Abi Talib, cewa maganganunsa ne. Hal huwa min jam'ihi an jam'i akihi, shin shi Sayyidina Ali ne ya tattara wannan maganganu ko dan uwansa ne Ardida ya rubuta? Wa qad qila, wasu kace innahu laysa min kalami Aliyin, wannan littafin da dai ba maganganun Sayyidina Ali ba ne ba. Wa innama alladhi jama'ahu wa nasabahu ilayhi huwa alladhi wadda'a, wanda ya rubuta ya tattara shi aka nasabta shi zuwa gare shi shine wanda ya sa ya rubuta. Wa ala kulli hal, yace a koma dai yaya ne, fa baina Aliyin wardida wal Murtada menene mafawuzu ko mafawuzu kathiratun, akwai tazara mai tsayi, tazidu ala thalathati qurun, wanda bata wuce ka ƙara ka kai ta zuwa ga ƙarni uku ba, shekara 300 ba kenan. Dan Allah, ina alaka? In ba zalunci ba, ina alaka? Ina fata an bayyana wannan. Wa amma sharihuhu huwa Abdul Hamid buna Abil Hadid, buna Abil Hadid, kakkace Ibnu, an gane ko? Wa amma sharihuhu huwa Abdul Hamid buna Abil Hadid ko ma'arufun Bi ghuluwihi, wanda aka san shi da guluwi. Yadullu ala hadha ma jaa fi kitab al-qasa'id as-sab'a sab'u al-alawiyat, wa hadha ba'du ma qalahu. To sai mu tashi daga nan.